يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان، رمضان، رمضان الخير يا رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune wa Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai godiya da ya ƙara haɗa fusakunmu a wannan shiri mai tarin albarka wanda muka yi wa take da Makarantar Watan Ramadana, wanda shiri ne da aka tanade shi domin kawo wa masu kallonmu da kalato musu da tato da tsururuto irin darussa da za mu amfana da shi a wannan ibada da muke ciki ta watan Ramadana. Idan masu kallonmu suna bibiye da mu a darussan da muka gabatar a baya, mun yi bayani, mun ɗauko bayani akan abin da ya shafi babban abin da babban manufa ta shar'anta mana wannan ibada, wato ita ce takawa. Darasin takawa darasi ne mai matuƙar muhimmanci wanda ake so dukkan ɗayanmu wanda yake azumta wannan wata ya kasance ya same shi, ya yi guzurinsa saboda muhimmancinsa a rayuwarsa da kuma irin gwaggwaɓan ladan da Allah subhanahu wata'ala ya tanada ga dukkan wanda ya kasance ya siffanta da wannan siffa ta jin tsoron Allah, ta takawa kenan, a ranar gobe kiyama. Yau insha Allah ta'ala darasinmu da za mu ɗora a kansa shine mai darasi ne da yake mana bayani akan muhimmancin kyauta da kuma matsayinta a wannan addini, wanda duk gabaki ɗaya za mu fahimce ta a wannan wata na Ramadan. Hadisin da za mu yi matashiya da shi a nan gurin shine hadisin da aka rawaito shi daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan hadisi yake siffanta mana irin yadda manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance yake da kyauta musamman a wannan wata na Ramadan. Kyauta tana ɗaya daga cikin siffar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama wanda ake so dukkan mutum ya siffanta da ita wannan kyauta, saboda abubuwan da take bayarwa, abubuwan da take taimakawa mutum ya samu a rayuwarsa gabaki ɗayanta. Abun kuma akan so ya daɗu ya ƙaru a wannan wata na Ramadan. Wata na Ramadan wata ne da ya shahara da yin kyauta, ya shahara da yin sadaka da ciyarwa da makamantar irin waɗannan abubuwan. Ko da mutum ga mutumin da ba shi da wannan siffa ta yawan bayar da abu, ta yawan kyauta, ta yawan ba da shi sadaka, za ka gani a wannan wata mutane sukan yi ƙoƙari sukan siffatu da irin wannan siffa ta kyauta. Da haka yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mutum ya amfana da su. Kada kyautar da kake yi, kada sadakar da kake yi, kada bayarwar da kake kaɗai ta takaita a wannan wata mai alfarma. A'a, ka ci gaba, ka fitar da ita, ka ci gaba da wannan ɗabi'a, wannan darasi na kyauta ya shiga raɗau, ya zauna a cikin zuciyarka ta yadda me za ka ci gaba da yin sa har da ko da bayan an gama wannan wata ne na Ramadan. Kamar yadda ita wannan kyauta ba ta takaita ga su maza ba kaɗai, da yawa a cikin mutanen mu Hausa Fulani zaka gani yawanci yan uwa mata, iyayenmu mata ba su fiya ba da muhimmanci akan wannan abu ba. Sai ka gani kawai sadaka ko kyauta yawancinta kawai kamar maza ne suke yin ta. Wannan kuskure ne. Akwai bambanci tsakanin haƙƙi na wajibi na zakka, sannan ko akwai kuma abin da yake shi ma abu ne a addinin Musulunci wanda Musulunci ya kwaɗaitar da shi a yi shi, shine mai irin su sadaka da makamantan irin waɗannan abubuwa. To yin kyauta, bayar da kyauta, yin sadaka da bayar da ita yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so namiji da mace, ni da kai da ke da mu gabaki ɗaya kasance mun siffata da shi, mun amfana da shi, mun yi shi a watan Ramadana, mun yawaita shi a wannan wata na Ramadan. Sannan kuma mu yi ƙoƙarin ya zame mana ɗabi'a, ya zame mana halayyar mu ce, ko da bayan watan Ramadan ya kasance mun siffati da wannan siffa. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya rawaito a cikin Sahihain, Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi, Abdullahi bin Abbas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ajwadan nas. Manzon Allah tsiramci Allah su tabbata a gare shi ya kasance ya fi kowa kyauta. Tabbas haka ne.
Za mu zo mu bayanin irin nau'ukan kyauta kala-kala da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, baiwar hannu, rariyar hannu, haka yake bayar da abubuwa, sawa'un kuɗi ne ko makamantan irin waɗannan abubuwa, wanda insha Allah a bayanan da za mu yi duk za su fito. Abdullahi ibn Abbas yake cewa wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Lokacin kuma da yafi kowanne yawan yin wannan kyautar, yawan yin wannan sadakar, shine lokacin da ya kasance yana azumin watan Ramadana. Kaga a nan gurin ya kamata mu amfana da wannan. Idan ya kasance kyauta kake yi, to a wannan watan ka ruɓanya ta, ka linka ta linkin balinki. Kyauta ce, sadaka ne, ka yawaita sa irin wannan wata, saboda mai koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Hina yalqahu Jibril fa yudarisuhu alquran, lokacin da malaika Jibril yake zuwa suke mudarasa alqur'ani, suke karanta alqur'ani tare. Yake cewa fala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa tabbas haƙiƙa manzon Allah tsira Allah su tabbata a gare shi, ajwadu bil khairi, yafi ajwadu bil khairi min al-rihil mursala, yafi sakakkiyar iska, irin iskar da muke shaka ɗin nan wadda take yawo ɗin nan, kamar yadda take ba wa kowa, bata zame ga wasu ba ne ba banda wasu, a'a gamammiyar wannan yana siffanta mana irin kyautar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama da irin yadda iska take ta yi kowa ce, kowa yakan same ta. To haka shi ma kyautar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, bal yake kai ya ma fi wannan din, ya fi irin yadda iska take bawa kowa da kowa yake shakata. To haka shi ma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama haka ya kasance kyautarsa ga kowa da kowa ga mammiya ce. Ka duba ka ga irin wannan abu, irin wannan sufa ita ce ake so ni da kai da mu gabaki ɗaya mu siffanta da su. Ba irin yanzu yadda zaka gani yawanci malamai masu kira zuwa ga addinin Allah ko waɗanda ya kasance su ne jagorori na al'umma sun fi kowa ruwa. Malami sai dai kawai ka ringa tara masa, sai dai ai ta kawo masa, ai ta kawo masa duk zaka nan gurin da can, duk haka a tattaro a kawo masa, amma shi ba zai iya fitarwa ya bayar ba. Sai dai kullum me zuciyar ta riga ta mutu, zuciyar ta riga ta saba da wannan abin, sai dai ai ta tara masa, amma shi ba zai iya ɗauka ya bayar ba. Kaga wani cikin ɗalibansa, cikin wanda suke tare da shi, cikin masu masa hidima, yana fama da masifa, yana fama da ƙaƙanika, ya shiga cikin halin balahara da tashin hankali na rashin kuɗi ko na rashin na talauci, rashin abinci da makamantan irin waɗannan abubuwa. Amma yana da kuɗi suna nan jibge, dubunnan kuɗi, dubunnan miliyoyi ko makamantan irin waɗannan abubuwa, dubunnan nerori ko miliyoyin kuɗi suna nan a tattare da shi, amma ba zai ɗauka ya bayar ba. Wannan ba irin siffar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam bace. Kuma wannan ba siffar duk wanda ya kasance shine magajin annabta ba ne ba. Magajin annabta so ake kai koyi da irin yadda manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake. Ka kasance mutum mai baiwa, mai baiwar kyauta, kasance mai rariyar hannu, ya kasance mutum ne kai mai yawan kyauta, mai yawan sadaka, kamar yadda manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake. Dama can ɗabi'arsa ce, amma a Ramadan abin yakan linku, yakan ƙaru. Amma muka duba ka gani ya muke masu kira zuwa ga addinin Allah, malamai da suke cewa malamai ne su da makamantan irin waɗannan abubuwan, ya suke a wannan wata? Zama suke a gida, zama suke a guraren su, sai dai a ta ɗebo kuɗin ana kawo musu. Wanda kuma wannan kuskure ne. Kai ma abin da ba an ce maka kar ka karɓa ba, eh ka karɓa a kawo maka ɗin. Misali idan an ga cewar ka cancanta a baka zakka ce ko makamantan irin wannan abubuwa, ko kyauta a kawo maka, za ka iya karɓa. To amma kuma kai ma me ya kasance kai ma daga gurinka ya kasance kai ma kana da me wannan ɗabi'ar ta bayarwa, kamar yadda ake kawo maka kai ma to ka dinga ɗauka kana bawa mutane, ka taimaka wa mutane, ka taimaka wa maƙotanka, ka taimaka wa ɗalibanka, ka taimaka wa masu maka hidima, ka taimaka wa na kusa da kai. To wannan shine me zai taimaka ka ga cewar wannan ilimi naka ya maka amfani, da'awar da kake yi ta yi maka amfani. Amma kullum ya kasance kai dai kawai sai dai ka dinga tarawa, ka zama banki, asusu ne kai, kawai sai dai ka dinga zubawa ita ka maka, kai ba za ka fitar ba, kai kana ganin cewar kamar haƙƙin zakkan nan ko makamantar irin wannan abu, ko kuma yin sadaka da yawan yin kyauta ba naka ba ne ba, a'a kai tunda malami ne kai kaza ne, sai dai a dinga tarowa ana baka. To wannan gaskiyar lamari ya saba da irin koyarwa ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ya saba da halayya ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shi za gani malamai suke mana bayani cewar kyauta da irin sadaka da bayarwa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake yi yana da yawa, kuma yana da kaso-kaso ne, ba wai ya takaita ba ne ba abu guda ɗaya kawai. Wannan menene abin da za mu amfana da shi? Amfani dalilin da muka kawo wannan abin domin ka san cewar ita wannan kyauta ɗin nan da ake so, ko sadaka ko bayar da abubuwa ɗin nan a watan Ramadan da ake so ka yi su ka bayar da, kuma abubuwa ne kala-kala.
Sannan kuma ya zame maka ɗabi'a ko da bayan fitar watan Ramadan ya kasance kai ka siffantu da wannan abu, ya kasance ka ringa yawan kyauta, ka ringa yawan ba da sadaka, ka ringa yawan, domin zai iya wani ɗan abun da duk ƙanƙantarsa za ka je ka bayar, ƙarshe ba mamaki wannan abun da za ka ɗauka ka bayar nan wallahi ya zamo shine sanadiyar shiga ka aljanna baka sani ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana gaya mana cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kada ka wulaƙanta ko ka kaskanta ko ka dinga ganin abin da za ka yi ɗin nan matuƙar wannan abun kusanci ne ga Allah, abu ne da ake so, ma'ruf ne, kyakkyawan abu ne. Maza sai ke cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kada ka wulaƙanta ko kuma kada ka ringa ganin cewar wani abin da za ka yi na abin da yake kyakkyawa ne duk kankantarsa ɗin nan kada ka ringa ganin sa cewar ba komai ba ne shi. Maza sallama yake cewa walau an talqa akhaka bi wajhin taliq. Ko da kuwa ka rasa abin da za ka yi ne, misali sai me ka sakarwa abokinka fuska ne kawai. Sakin fuska shi karan kansa ma'ruf ne, abu ne kyakkyawa. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Dariyar da za ka yi wa ɗan uwanka, ku haɗu da shi, ka haɗu da shi, ka masa dariya, ki haɗu da ƴar uwarki musulma ki mata dariya a fuskarta, ki saka wannan farin cikin a ranka, ka sa masa farin ciki, ki sa masa farin ciki a rai, ka sa masa farin ciki a ranka, ke ma ki sa wa ƴar uwarki farin ciki a ranki, a ranta, sadaka ne. To ko wannan aka ce karkare na shi. Duk abin da ya kasance aikin alkhairi ne, ma'ruf aikin alkhairi ne, kada ka rena shi duk kankantarsa. Zai yi wa wannan abun shine zai zama maka sanadiyar shigar ka aljanna, baka sani ba. To don haka ya kamata yan uwa mu zage mu zage dantse. Wannan wata wata ne mai alfarma, wata ne mai daraja, kuma abin da yake so ya koya mana kenan. Wannan kyautar da muke yi, sadaka da muke yi, bayarwa da muke a wannan watan, mu ƙara shi, kuma kada ya taƙaitu a wannan watan. Mu yi ƙoƙari ya zame mana ɗabi'a. Yau kana yin abu, kana yin abu, kana yin abu, zai zame maka wannan. Shi sa malaman tarbiyya suke cewa halaye kala biyu ne. Akwai halin da ya kasance ana halittar mutum a kansa, akwai halin da ake halittar mutum da shi, halin kyauta, halin haƙuri da makamantar irin waɗannan abubuwa. Shine wancan hadisin na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da ya kalli ɗaya daga cikin sahabban sai yake cewa inna fika khaslatani yuhibbuhum Allahu wa rasuluhu, alhilmu wal ana. Ke cewa akwai, ya kalli ɗaya daga cikin sahabban sai yake gaya masa cewa lalle tabbas akwai wasu siffa guda biyu da kake da su, Allah da manzansa suna son wannan siffar. Yake cewa sai menene su? Alhilmu wal ana. Kaiwa matuƙa gurin haƙuri shine alhilmu. Ya ɗara haƙuri, ka ƙara akan matsayin matakin haƙuri, ka kaiwa matuƙa ƙurewa gurin haƙuri, shine ake ce masa alhilmu. Sannan wal ana, da kuma bin abu sannu sannu a hankali. Ba kowa ya zaka ga yake da wannan ba. Akwai mutanen da suke gaggawa, abu yana zo musu za su yanke hukunci, kas yana zuwa pat zai buge shi, ko makamantar irin wannan abubuwa. To nutsuwa da bin abu sannu sannu a hankali halayya ce wanda kusan Allah subhanahu ta'ala yake baiwa mutane su, yake musu baiwarta. To wannan sahabin na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, manzo sallallahu yake gaya masa cewa kana da wannan halayen guda biyu, Allah da manzansa suna son su, shine kaiwa matuƙa gurin yin haƙuri da kuma me bin abu a sannu a sannu. Sai wannan sahabin bai kasa a gwiwa ba, sai ke cewa waɗannan halayyar an halicce ni ne da su, an haife ni ne haka nake da su, ko kuwa koyansu ne? Suke cewa an bal jubilta alaiha, an halicce ka ne da su. Kaga a nan gurin sai malamai suka ce to kaga ta nan zaka fahimci cewar wannan halayya kenan na farko, kashi na farko nata shine akwai waɗanda ake halitta su da irin waɗannan halayen. Mutum yana da haƙuri, yana da nutsuwa da bin abu haka nan a irin waɗannan abubuwa. Kashi na biyu na halayya su ne halayen da ya kasance mutum yana da su amma mai koyan su yake yi. Sa shi ma a nan gurin zaka fahimci wannan daga hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Manzon sallam yake cewa wa ma yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Mutum ba zai gushe ba, yasduqu yana yin gaskiya, yana faɗa gaskiya, duk maganganunsa da zai ƙoƙari ya faɗa abin da yake shine gaskiya. Wa yataharra sidqa, kuma yana ƙoƙari ya kirdadi gaskiya a maganarsa. Abin da zai faɗa zai faɗa gaskiya, sannan kuma ko me ya taso zai ƙoƙari ya kirdaji abin da yake shine na gaskiya ya faɗa. Manzo sallallahu alaihi cewa to ba zai gushe yana wannan abun ba hatta yuktaba inda Allah siddiqan, har sai me an rubuta shi a wajen Allah cewa yana cikin mutane wanda suke mai masu gaskiya. Kaga a nan gurin sai malamai suka ce kenan kaga ruwa kai Yana yin gaskiya kuma yana kirdadan yayi gaskiya, ma'ana yana saba wa kansa, yana saba wa zuciyarsa ko me zai yi faɗa ya yi ƙoƙari ya matse bakinsa kafin ya fitar da kalma, ya ga cewar abin nan da zai faɗa gaskiya ne. Sai ce to kaga nan gurin gogoriyo yake yi da kansa, ko ya yake yi, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi yau da gobe, to hatta yuktaba inda Allah siddiqan, har sai ya zo ya kasance ya samu ya siffanta da wannan siffa ta me, ta ita gaskiya kenan. Kamar yadda kuma cikin hadisin, wa ma zala rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaban. Haka kuma mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya, wa yataharra al-kadhiba, yana kuma kirdadan yayi ƙarya a maganarsa. Duk abin da zai faɗa sai ƙoƙarin yayi ƙarin gishiri, ya ƙara ta, ya juya magana ba haka take ba, ya faɗe ta saboda ya burge mutane, saboda ya ci kasuwa, saboda makamantar irin waɗannan abubuwan. To Allah manzo sallallahu alaihi yake cewa hatta yuktaba inda Allah kadhaban, har sai an rubuta shi a gurin Allah ya zama mai makareci. Allah ya kare mu. So kaga a wannan gurin malamai sai suka ce to kaga halaye kala biyu ne, akwai wanda ake halittar mutum da shi, akwai kuma wanda mutum shi yake kwaikwayo, yake ƙoƙari a duniya yake koyansa, sawa'un na kirki ne ko kuma mara kyau ne. To kaga a nan gurin dan uwana sai ka tsaya ka duba, ki tsaya ki duba wani irin halayya kike da shi. Shin kina da hali na irin bayar da abubuwa, na yin kyauta, na yin sadaka da makamantar irin waɗannan abubuwa? Idan kina da shi to alhamdulillah, ki ƙara akan wanda kike da shi. Idan kana da shi ka ƙara akan wanda kake da shi. Abinda ake so kenan. Kuma kai ƙoƙari wannan halayyar taka ko taki mu ci gaba da amfanuwa da ita daga nan gurin har watan Ramadan da za mu je, har fitarsa. Bayan watan Ramadan mu ta yawan yin aikata wannan abubuwan. Zai iya wa dan wannan abubuwan biyan buƙata da zaka yi wa wani, dan bashi wani abun kashewa da zaka yi, dan sadaka da zaka yi wa wani, zai iya yi wa ya kasance maka wannan shine sanadin shigar ka aljanna baka sani ba. Zai yi wa shine sanadin rabotarki ga wuta ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala kan yayi wa mutane bala'o'i da yawa da sadaka da suke bayarwa. Sau da yawa wani bala'i zai tunkaro mutum sakamakon wata sadaka da shi bai ma sani ba, ya wuce ya ga wanda yake buƙata ya ɗauka ya bashi daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta shi da shi, ya kasance wannan abun ya zama masa shine shiga, shine sanadin tunkuɗe masa wani bala'i da za a yi. Akwai marasa lafiya da yawa, akwai kistoshi da suka inganta, marasa lafiya da yawa sun warke sakamakon sadaka da suke bayarwa. Ɗauki wata sadaka da ta wani sakamakon yayewa wani mutum wani masifa da yake ciki da wannan, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kalli wata musiba da yake ciki ta rashin lafiya ko ta wani abu da aka jarabe shi da shi ya zame masa alaƙaƙai. Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye maka wannan abin, ya cire maka shi sakamakon wannan sadaka da kake bayarwa, baka sani ba. To ya kamata ya kasance gaskiyar lamari mu zage dantse, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan halayya ta kyauta, ba da sadaka a wannan wata na Ramadan abu ne mai matuƙar muhimmanci, mu ci gaba da yin ta. Sannan kuma me ya kasance mu linka ta, ko mu ƙoƙari mu kasance mun ɗabi'anta da ita, ta zame mana hali. Ko da ba hakan ba, to mu ƙoƙari mu ta gogoriyo muna kai kawo da zuciyar mu har mu saba mata, ta yadda abin zai zame mana ɗabi'a. Duk abin da kai ke ta ƙoƙarin ya saba ya zame maka jiki, musamman na alkhairi ne, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai taimake ka akai. Za ga cewar ka miƙe ka ɗora akan yadda ya kamata a yi. Akwai siffofi na shi wannan kyauta ko kuma sadaka ko bayar da abubuwa da za ka yi a addinin musulunci. Ba wai ya taƙaita ba ne ba kaɗai akan maganar kuɗi. Yawwa, don kar wani ya ji ana wannan karatun ya ce to ai wannan kawai da masu kuɗi ake. A'a, akwai abubuwa da yawa da za ka yi wanda shi karan kansu a musulunci ana irga shi cikin mai kyauta ko kuma bayar da abu ko kuma sadaka. Na farko wanda dai ya fi shahara shine kuɗi, dukiya da dukkan nau'o'inta. Da haka yana da kyau ya kasance abin da kake da shi ka ɗauka ka bayar, ka taimaka wanda ba shi da shi, kuma ka yi ƙoƙari za ka yi wani abun ka yi shi da mai ikhlasi, ka yi shi da ikhlasi. Wanda ya kasance yana ɓoye kyautarsa, yana ɓoye sadakarsa da zai bayar, ya yi ta saboda Allah subhanahu wa ta'ala, yana ɗaya daga cikin mutanen da suke masu wani matsayi da ɗaukaka a wannan addini na musulunci. Don haka ya kamata ya kasance ka siffanta, ya kamata ki siffanta da irin wannan. Lokacin da zaki ba da kyauta ko zaka ba da kyauta, ya kasance ka yi shi saboda Allah ba tare da wani ya sani ba ma. Mutum ana so mutum in zai yi wannan ka ɓoye kyautar nan ta yadda hannunka na hagu bai san abin da damar ka ta bayar ba. Malamai suka ce wannan kinaya ce ta kaiwa matuƙa, hadithi ne ingantacce. Hadithi ne ingantacce. Mutum idan ya zo yana ɗaya daga cikin mutanen da za su samu matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu.
Mutum ya zo ya bayar da kyauta ta yadda ya ba da wannan kyautar, hannun hagunsa da yake da hannun hagunsa ma bata san me hannun damarsa ta bayar ba. Malamai suka ce wannan wata kinaya ce, wata alkunya ce ake ta kaiwa matuƙa gurin ɓoye kyauta ko kuma sadaka da zaka bayar mutum. Kai ƙoƙari ka ba da shi saboda Allah. Ya sa magabata na ƙwarai zaka gani dare suke bi lokacin da mutane ba wanda zai gansu, su je su kwankwasa ƙofar gidan mutum ko su bashi ko kuma su ajiye masa, ta yadda yana buɗe gida zai gani, bai ma san waye ya bashi ba da makamantar irin waɗannan abubuwa. Amma mu zaka ga yawanci wasu sukan yi ƙoƙari su yi wannan ɗin, su kwatanta su yi abin saboda Allah, su kalailaice ta, su yi su kautar da ita da dukkan wani abin da zai zo ya zame musu ta ja musu riya ko kuma sum'a ko makamantansu. Amma wasu zaka gani idan za su ba da kyautar gaskiya sukan ƙoƙari sai an san sun bayar. To wannan kuskure ne. Ka ba da wannan abin ne saboda Allah. Kuma na biyu, wannan bawan Allah da ka bayar ba wai ka bayar ba ne, ba wai shi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa haka ba ne ba saboda me? Saboda kawai ka wulaƙanta shi. Yana da kima, yana da mutunci, yana da daraja. Dan adam ne shi. Ya kamata ka kimanta shi, ka mutunta shi, ka darajta shi. Na uku, kasancewar wannan mutumin shi karan kansa gata yake maka. Ta yaya yake maka gata? Shine ta yadda inda babu ire-iren sannan da ba za ka samu damar da za ka ɗauki wannan kuɗin ba, ka samu wanda za ka ba wannan kuɗin ba har ka samu wannan ladan. Da kaga shine sababin samun ka ga lada. To ya kamata ko ya kasance duk wanda zai maka sababi na wani samun alkhairi ka mutunta shi, ka karrama shi. Dan adam ne shi. Inda babu ire-iren sannan ba fa wanda za ka je ka ɗauki wannan sadakar ka bayar haka samu wannan ladan. To duk abin da mutumin da ya zame maka sababi na samun ka alkhairi, sababi na shigar ka aljanna, sababi na samun ka sa'ada da makamantar irin wannan abubuwan, ya kamata a ce ka mutunta shi. So don haka ya kamata gaskiyar lamari masu hannu da shuni, masu ba da sadaka, masu ba da kyauta, mu ji tsoron Allah, mu kyautata wannan kyauta da za mu bayar, mu ɗauki abin da muke so mu bayar, kar mu yi tsakure, kar mu yi tsakure. Kana da abin da zaka iya ba da kyautar ₦2,000, ka ɓoye ka ɗauki ₦100 ka bayar. Kuskure ne wannan. Ka ɗauka ka bayar, abin da ka bayar shine naka. Za ka iya ba da kyautar naira miliyan 1, ka ɓoye ka tsakuro ₦200,000 ka bayar. Kuskure ne wannan. Ka yi abin da kai karan kanka kasancewar za ka so Allah subhanahu ta'ala ya saka maka da shi. Ba za ka so a maka kwange ba kai ma, ba za ka so a tauye maka wani abun da kana so a cika maka ladanka, kana so a lullunka maka abin da ka bayar linkin ba linkin. To kai ma ka yi ƙoƙari ka haƙurƙurtar da zuciyarka, ka fitar da wannan dukiya ka bayar da ita. Matuƙar je kasancewar za ka yi abin da ba za ka cutu ba. Abin da aka hana a shari'a shine ka je ka yi kyautar da ƙarshe kuma za ka zo kai kanka ka cutu, ka zo ka ringa wallahi tallahi kana damuwa, kana da na sani me yasa ka yi wannan. Amma matuƙar kana da yalwa to ka yalwata, daidai ruwa daidai tsaki, kamar yadda ake cewa. Iya abin da kake da shi to ka duba ka gani abin da zaka buƙata, abin da kake gani in ka cire shi ka bayar kyauta, ka cire shi kai sadaka da shi, ba za ka takura ba, ba za ka cutu ba. Wannan kenan. Abu na biyu da malamai suke magana shine ana yin kyauta ko sadaka ta ilimi. Me sadaka ta ilimi? Shine ka je ka sadaukar da kanka gurin bayar da shi. Shi suke cewa zakar ilimi shine karantar da shi. Ya kamata ga duk ɗalibin ilimi ko malami, musamman a wannan wata, ka dage gurin karantar da al'umma, ka shiryar da mutane. Mutum ɗaya idan ka shirya da shi, ladan da zaka samu ya fi me a baka jajayen raƙuma guda 100, wanda su ne ƙarshen abu a lokacin nan, a lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake magana. Kamar mu ne yanzu ka ɗauki babban abin da ya fi komai tsada, mota ne ko jirgi ko makamantansu, ka kwatanta shi da shi, ya fi maka wannan. Da haka ɗan uwa mai daraja, malamanmu, a fitar da ilimin da Allah subhanahu ta'ala ya baku, karantar da mutane shi, a nawwa kuma a sabunta hanyoyin da ake wannan. Wannan yana karantar da wancan, wancan yana karantar da alkur'ani, wancan yana karantar haka haka ta haka, sai ka gani ga baki ɗaya mutane sun zamo cikin aminci ba tare da an wannan ba. Mutane sai ka ga alkhairi, ilimi ya yaɗa a cikin mutane da makamantansu. Shi ma karan kansa wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Haka lokaci, abin da ake nufi da kyauta da lokaci ko sadaka da shi shine mai kasance idan Allah subhanahu wata'ala ya baka wata dama, to ka zauna ka ba da lokacin da za ka ringa sauraron mutane, saboda me? Ka ringa jin koke-kokensu don ka yaye musu abubuwan da suke ciki na damuwa da makamantar irin wannan abubuwa. Sau da yawa za ka gani akwai mutanen da Allah subhanahu wata'ala yake ba su wani matsayi, yake ba su wani abun da wani ba shi da shi. Za ga mutane suna so su zo gurinsu su koka musu akan wata matsala da suke da ita, za su rufe wa mutane ƙofa.
To wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Allah subhanahu ta'ala shi ne ya baka wannan matsayin, kuma ba ya baka shi ba ne ba domin baya son ragowar mutanen da bai bawa ba. A'a, kai an baka ne kawai saboda wani abu, an baka ne saboda a jarrabe ka. Shin a ga zaka iya cin wannan jarrabar da aka baka? Jarrabar da kake ciki zaka iya hayewa, zaka iya wucewa, ko kuwa zaka faɗi? Sau da yawa zaka gani waɗanda ya kasance suna da irin wannan matsayin suna jin kansu, suna ganin cewa su yanzu ba ɗaya suke da mutane ba, ba su ba su lokaci. In za su shigo maganin ba su kintaci lokacin da ba za su haɗu da kowa ba, su zo su yi abin da za su yi su wuce. To ka sani cewar wannan ba abu ne ba mai kyau. Ka ba wa mutane lokaci kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya kasance ke ba wa mutane lokaci. Duk irin yadda kake, ka zo gurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, zai tsauna, zai tsaya ya saurare ka. To haka malamai na gari suke, haka kuma duk wanda ya kasance Allah subhanahu ta'ala ya mutunta shi, ya azarta shi da wani matsayi, haka suke tsaya suke sauraron mutane, su yaye musu bakin ciki, su goge musu hawayensu, su ji daga gare su. Idan abin ya fi ƙarfinsu, su kai shi zuwa ga wanda zai iya yaye musu wannan abu. To wannan shi ma nau'i ne na sadaka ko kuma nau'i ne na kyauta da za ka yi, shine kyauta da lokacinka. Haka kuma bazlun nafsi, haka shi ma ka bayar da ranka saboda Allah subhanahu wataala gurin yaɗa addinin Allah da makamantan irin waɗannan abubuwan. Haka za mu ga sahabbai haka suke shiga, suke kutsawa ya kunkuna saboda ɗaukaka addinin Allah. To kai ma yanzu akwai hanyoyi da dama da zaka yaɗa addinin Allah subhanahu wataala ba tare da wani damuwa ba. Haka yana da kyau ya kasance ranka ka daina wannan, ka daina ƙasa a wuya gurin tashi zuwa ga addinin Allah. Wani zaka gani nauyi yake ji, ga mutane ana suna so a kira su zuwa ga addinin Allah, amma sai ka je ya samu kasala, yana ganin cewar ba zai iya tashi bai ko don saboda nisa, ko don hanyar ba kyau, ko don irin yanayin rayuwar da waɗancan ɗin suke yi shi bata dace da tasa ba, sai ya dinga ganin kansa cewar shi yanzu ba zai iya zuwa ya je ya iya ba da rayuwarsa ba. Yana ganin cewar a hanyar da zai tafi akwai haɗari, zai iya hanya ba ta da kyau, hanya da makamantar irin waɗannan abubuwan. Wannan kuskure ne. Ya kamata ka ba da lokacinka, ka ba da ranka daidai gwargwado, ka ba da rayuwarka misali ga zuwa ɗaukaka addinin Allah, ka ba da lokacinka zuwa duk wani abin da ya kasance zai iya amfanar da musulmai, haka lokacinka, haka dukiyarka da makamantar irin waɗannan abubuwa. Domin za mu ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama irin wannan rayuwar yayi, haka ya ba da lokacinsa, ya ba da komai nashi. Tsohuwa za ta zo ta tsayar da shi cikin tsakiyar rana, ta ya manzon Allah kaza kaza, haka zai tsauna ya saurare ta, ya tsaya ya saurare ta sai ta gama biyan buƙatar ta, sai ta gama tambayoyinta ga baki ɗaya, duk abin da take so ta gaya masa, ta tambaye shi, ya bata amsa, sannan ya tafi. Haka tsofaffi, haka yara, yaro zai tare shi, ya manzan Allah kaza, haka zai masa, ya saurare shi ba tare da ya hantare shi ba ko ya nuna cewar bai isa ba, bai kai ba. To ya kamata ya kasance duk wani wanda yake da matsayi a cikin al'umma, sawa'un ta harkar ilimi ne ko ta hanyar wani matsayi na mulki da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, ya tsaya ya dinga sauraron mutane, yaro da babba, namiji da mace, tsoho da matashi da makamantan irin waɗannan abubuwa. To da wannan ne za mu ga cewar mun amfani da wannan wata, mu fahimci cewar wannan kyauta da yalwar hannu da ake so ka kasance kana da ita a wata, a wannan wata mai alfarma, bata takaita a iya ba da kuɗi ko kuma abin da ya kasance dukiya ko wani abin duniya ba. Duk waɗannan abubuwan, ilimi, matsayi, lokaci da ranka, kai karan kanka, rayuwarka, ya kasance ka ba da ita saboda Allah subhanahu wataala, sai ka ga rayuwar ta yi mana kyau. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu ga irin nau'uka na bayarwa ko kuma kyaututtuka da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake yi a Ramadan da kuma wajen Ramadan, saboda mu koyi da shi. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم، أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان.